الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها، نصر من الله وفتح قريب، وبشر المؤمنين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه سبحانه. اللهم صل وسلم وأنعم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwana al'ummar musulmi maza da mata, waɗanda suka taru a wannan makaranta ta Darul Ilmi, da waɗanda ke kallo da sauraronmu a wurare daban-daban yanzu haka, da waɗanda ma wannan karatu da za a gabatar zai kai gare su nan gaba, gaba ɗaya ne muku gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƙungiyar Alfuqara wal Masakin mu kenan, wata sabuwar ƙungiya ce ta yara matasa masu himma da ƙwazo wajen karantar da 'ya'yan al'umma da ba da gudunmawa ga al'amuran taimako da tallafi. Wannan ƙungiya ba ta daɗe ƙwarai da kafuwa ba, shi yasa ba a santa sosai ba. Wanda ya gabatarwa yana daga cikin membobinta. Waɗancan da kuka gani tsaye da kyamara su ma suna cikin membobinta. Sun zo sun same ni suka ce suna so su shirya program na kafin azumi don su bayyana kansu ga jama'a, kuma don su kirawo wani al'amari wanda zai amfani mutane a wannan babban makaranta ta Darul Ilmi.
To kun ga kaɗan kun san dole ne in ba su goyon baya. Ko ba komai, tun bara war haka rabin da mu sake da mu haɗu wannan wurin. Kuma bara mun haɗu nan tare da Farfesa Abdullahi Gadon Ƙaya, Farfesa Salisu Shehu da manyan baƙin da muka yi a wancan lokaci. To amma yau 'yar gida ta an kai. Zaka Sheikh Muhammad Marafa, matashin malami mai lokaci, mai himma da ƙwazo da ƙoƙari. Ban cika son yabon almajirai na a gabansu ba, amma wani abin babu makawa ne ka faɗe shi. Himmar da yake yi, muna fata Allah ya ƙara masa. Ƙwazon da ya taso da shi, Allah ya ƙarfafe shi. Allah kuma ya ba da nasara cikin al'amuran shi. Shi ne wa'annan yaran suka gayyato domin ya amfanar da mu ga wannan al'amarin da muka fuskanta. Wannan shekara ita ce ta 1446. Haka ne ko? Kuma muna miladiya ta 2025, kuma sati guda ya rage kacal a shiga watan Ramadana in Allah ya so. Ya ma kai sati a karamakallahu? Sati guda ko? To sai haka zuciyar kowane mumini tana ga watan. Fata kowa ke yi Allah ya kai shi can, saboda lokaci ne na garaɓasa. Rayuwarmu gaba ɗayanta Allah ya ce yana son ya ba mu ita ne don mu yi ibada. Don haka duk sanda muka bauta ma Allah, muna da sakamako daga wurin Allah. To amma a watan Ramadan sai Allah ya haɓaka abin, ya ƙara masa ƙaimi, ya sa masa albarka, ya yawaita shi. A cikin sai ya samar da dare guda wanda ya fi wata 1000. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alf shahr. Don haka kowa so yake ya ga wannan lokaci, ya ga wannan wata, ya ga wannan rana. To kun ba kowa ke ganin sa ba sai wanda Allah ya marabu. Da haka muna roƙo Allah ya sa mu cikin masu rabon ganin wannan wata. Hakika duk wanda ya kutsa watan Ramadan yana mai imani kuma yayi ayyukan da ake buƙata, to wannan ya tsallake wanda ka shiga jahannama. To don haka wata ne na tarbiyya gare mu. Sai aka gayyato malam duk ya mana bayanin matsayinsa da darajarsa da falalarsa da me ake tsammanin mu yi. Kuma ina zaton sun bashi, wato sun buƙace shi ya yawaita magana dangane da maganar ciyarwa a cikin wannan wata. Ko babu komi muna wani lokaci wanda mun tsallako Buhariya, mun shigo Tinubiya. Ai babu wadda ba mu gani ba mu. Mun ga Abaciya, mun ga Buhariya ta farko ma, nan da gudu mun kai biyan motocin Omo da sabulu. Kafin nan Shagariya an yi ta ganin an wahala. Lokaci ana ce jama'a, jama'a, Omo ya koma sule jama'a. ‘Yan naira ga yanzu ba ta sayan katon ɗin Omo, sai dai ta sai kwali 10 ‘yan naira ga. Wancan lokaci haka aka ce. Yau kuma an shiga wani yanayi na daban. Don haka duk wanda adda halin da zai taimaki wani, to muna son mu ji a karamakallahu menene falalar ciyarwa, musamman shi abinci, ga wannan wata na ibada da mutane za su shiga ciki. Ba zan so in ja lokaci wajen gabatarwa ba. Ina roƙon Allah ya maka muwafaƙa. Sheikh Muhammad Marafa ɗan unguwar nan ne can ƙasa ƙasa, kuma ɗan galadiman Marafan Kwanni ne, kuma ina ji yanzu shine Marafan Ɗan Basanin Sokoto. Saboda haka sananne ne. Muna roƙon Allah ɗauke sarki ya ƙara masa jagora, abin da zai faɗa Allah ya sa ya zama alheri da falala gare mu. Allah ba mu ikon aiki da abin da za mu jiya. A karamakallah.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baya ka yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan farfajiya ta Darul Ilmi a ƙarƙashin jagorancin babanmu Profesa Mansur Ibrahim MNI, ɗan masanin Sokoto. Shi mai gabatarwa bai sa ɗan masanin Sokoto ba, da kayi kuskure a nan. Tunda matsayin ya ƙaru sai sunan kuma ya ƙaru. Haka Allah yake, narfa'u darajatin man nasha. Allah ya ƙara masa lafiya, kuma Allah ya sa ya gama lafiya. Allah ya sa mu zuri'a sa albarka. Baba ya gabatar cewa zan yi magana akan musamman ciyarwa, wanda shine wannan ƙungiya ta Alfuqara wal Masakin ta ba da a matsayin maudu'i. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala cikin 'yan mintunan da za mu ya samu ya faɗi abin da zai amfane mu kuma mu yi aiki da shi. Waɗannan kwanaki da suka rage mana na da muke fuskantar Ramadana, Allah ya kai mu lafiya a cikin waɗannan kwanaki masu albarka, kuma Allah ka inganta mana lafiya wurin azumta da ibada kowace iri da karance-karance, ya samu ga ƙarshen sa lafiya kuma ya ‘yanta mu a cikin wannan wata mai albarka da za mu fuskanta. Magana akan ciyarwa, ya ku bayin Allah, magana ce mai faɗi ƙwarai da gaske, domin ciyarwa wata sifa ce daga cikin sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan sifa ce ta Allah maɗaukin sarki, sai ya zama dukkan wani mai kamala, dukkan wani wanda Allah ya ba kamala a rayuwar duniyan nan, Ubangiji subhanahu wa ta'ala lalle sai ya siffanta shi da wannan sifa cikin sifofinsa. Haka manzanni da annabawa suke, haka almajiransu suke. Kai kana iya cewa ba a samun mutum mutumin kirki, a same shi mutumin kirki, a ce mutumin kirki ne alhali an zare mai wannan sifa ta karamci. Yana da wahala ƙwarai da gaske. Kuma yana da wahala ka samu mutum a ce wannan mutumin banza ne, alhali yana ɗauke da irin wannan sifa ta karamci. Wannan shine sunnar Allah subhanahu wata'ala kauniya akan halittu gaba ɗaya. Kuma waƙi ya nuna wannan. So da dama za ka samu mutum a cikin al'umma yana da ɗabi'u marasa kyawu, yana da halayya wadda ba ta da kyawu, amma sai ya zama yana da sifa ta karimci a cikin al'umma. To shi wannan karimcin na iya lulluɓe waɗannan miyagun ɗabi'un da yake aikatawa a cikin al'umma. Ko ka samu mutum ga ɗabi'u na ƙwarai, ga dariya, ga zuwa masallaci akan ƙa'ida, amma ƙanƙamo ne, marowaci ne. To za ka samu sai dai ka ji ana cewa kai ƙyale shi, wannan mutumin malam ba shi da amfani a cikin al'umma. To haka yake har wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mai hikima yake cewa karimun idza amdahahu amdahahu wal wara ma'i wa idza ma lumtuhu lumtuhu wa hadi. Shi mai karimci wani irin mutum ne a cikin al'umma wanda idan za ka yabi mai karimci a cikin mutane to ba ka yabonsa kai kaɗai. Idza amdahahu amdahahu wal wara ma'i. In za ka yabi wani mai karimci ne to kana farawa wani zai ce ma kai wani mutumin kirki ne, ba shi da damuwa, yana da karimci, yana da baiwa. In ka ce ya bani kaza lokaci kaza, ce ni ma ya mun kaza irin wannan abin da ya maka a lokaci kaza. Kenan baka yabon mai karimci kai kadai. Amma wa iza ma lumtuhu lumtuhu wahadi. Idan ka zo wurin sukar mai karimci to galibi kunya ake ji, ba a magana, saboda shi mai karimci haka yake. Ka gane Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara haka cewa dole ne mutumin kirki na da wannan sifa ta karimci da baiwa. Dole ne wannan. Babu inda zaka samu cikin Alƙur'ani, ya ku bayin Allah, akwai aramomi a gurin ne na su Malam Tijjani. Babu inda zaka samu, ku matso mana ko da abin ya tafi ku dawo da shi. Ga Malam Habibu, ga Malam Nura. Misali ko da muna karanta littafin Allah Tabaraka wa ta'ala, ku yi haƙuri, wannan mawdu'in da nake ina da irinsa guda biyar kafin Ramadana. Guda biyar.
To shi yasa zan tattare shi yanzu in yi shi, duk wanda za mu ji daga baya irin sa ne insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka duk inda zaka samu Allah na yabon sifofin masu imani, to dole ne akwai sifa ta infaki da ciyarwa. Ba wuri guda ɗaya. Shi yasa wanda Allah baya so, wanda Allah baya ƙauna, su ne munafukai, su ne kafirai. Allah baya bari su siffatu da wannan sifa ta karimci da baiwa. Baya so, baya bari. Amma bayin Allah na gari ko ina Allah zai kawo sifar su, sai ya kawo akwai infaki da ciyarwa a cikin sifar su ko ina ne a cikin littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk inda zai jeranta ma sifofi masu kyawu, to dole akwai infaki a ciki. Ka ɗauki misalin farkon Suratul Baqara, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata, tace wa mimma razaqnahum, kaga yunfiqun, kaga ya zo a cikin sifar masu imani kenan. Haka kuma gaba kaɗan ya ƙara maimaita irin wannan a Suratul Baqara dai har yanzu, ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaika wal kitab wan nabiyyin wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin. Kaga yana cikin sifofin mutane na gari kenan wannan. Haka a Suratu Ali Imran Allah ya faɗi wannan. Yace qul a'unabbi'ukum bi khairin min zalikum lilladhina ittaqaw 'inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa azwajun mutahhara wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar as-sabirin was-sadiqin wal-qanitin wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. A Suratul Ra'd ma ya faɗi wannan, walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu as-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'a wa mimma razaqnahum ulaika lahum uqbad dar. A Suratul Ra'd kenan. A Suratul Mu'minun ma haka ne, qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun والذين هم للزكاة فاعلون. Kaga lizzakati fa'iluna infaqi ake magana a nan. Haka Suratul Furqan, wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'alal ardi hauna. Kaga ibadur Rahman ma aka kawo a nan. Kaji wata idafa ta tashrifi da takrimi. Allah ce bayin Ar-Rahman. To a cikin bayin Ar-Rahman Allah yake cewa wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. To kenan abin da nake so in karrara mana a nan, ya zama babu inda zaka samu mutumin kirki a ce wannan mutumin kirki ne amma marowaci ne. Duk gaskiyarsa da kirkinsa da salaharsa zaka samu baya iya tasiri da alfana a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da haka karimci ya ku bayin Allah ɗabi'ar manya ce, karimci ya ku bayin Allah sifar Allah ce tabaraka wa ta'ala. Allah ba marowaci ba ne. Allah yana son mai karimci da baiwa, shi yasa wanda baya ƙauna, na faɗa mana, baya bari yayi in wannan infaqin. Munafikai Allah baya bari sai Allah ya ce al munafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fanasiyahum wa la ya'tuna salata illa wa hum kusala wa la yunfiquna illa wa hum karihun. Allah baya so. Wannan aya tana cikin Suratul Bara'a. Allah ce wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum, sai ce illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi. Menene Ubangiji ya hana? Ubangiji subhanahu wataala ya hana a karɓi aikin da suke yi na in sun ciyar ma, saboda suna ciyarwa babu nishadi, suna ciyarwa suna gorantawa, suna bayarwa ba dan Allah Tabaraka wa ta'ala ba, suna bayarwa tamkar wanda aka dora ma jinga, aka dora mai haraji akan sai ya biya wata dukiya. To nauyin wannan abin da suke ji da nauyin ciyarwa saboda Allah, Allah ke siffanta su da irin wannan. Da haka baya buƙatar abin da suke bayarwa. Da haka idan Ubangiji subhanahu wata'ala na son bawa, zai yassare masa alkhairi a hannunsa, zai taimaka wa bayin Allah, zai taimaka ma gajiyayyu, Zai cire dukiyarsa na abin da Allah yake bashi ya samma bayin Allah wannan, wanda za mu ji a cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa babu shakka sadaka ba ta tauye dukiyar bawa. Shedan ne yake muku, yake ingiza ku, yake muku alƙawali da cewa in ka bayar zaka talauce. Mu ko mun san in an bayar ba a talaucewa. Ga babanmu farfesa ya ɗauke mu tuntuni tun muna ƴan cikulkuli, ya cika mana aljihunmu da kuɗi, ya ba mu abinci mu ci a gida, amma kullum sai gaba ake tafiya. Allah ya ƙara mu rayuwa albarka. Wannan kan kowa shaida ne a Sahaba Center. To da haka kenan, ya ku bayan Allah, karamci ɗabi'an mutanen kirki ce. Kar ka kuskure ya zama a ɗabi'ar ka babu baiwa. Wannan tsimi da tanadi baya ba da arziki a bayan ƙasa malam. Cirewa ka bayar, tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rantsuwa akan wannan, ya ce wallahi zan ba ku labarin wani hadisi, ku kiyaye ku haddace. A cikin abin da yake faɗa guda uku, ya ce wallahi ma naqasa malu abdin min sadaqa. Manzo Allah yake rantsuwa kan wannan fa, ya ce wallahi dukiya ba ta ragewa, dukiyar bawa ba ta ragewa dan ya cire ya bayar sadaka. Haka wannan razanin shedan ne, alƙawalanta maka talauci da yake in ka cire ka bayar, kowa ne zai tsere maka. Yau dama ai dukiya ba wani tsere ba ne, Allah yake bayarwa. Kuma makamin haɓakar dukiyar shine ka cire ka ba bayin Allah. Tsimi da tanadi halaka yake kawowa, kamar yadda hadisin Bukhari da Muslim ya nuna mana. Ba wata safiya face kowane a kan kowane bawa mala'ika biyu suna sauka a kansa. Ɗaya yana addu'a yana cewa ya Allah ka ba wanda ke bayarwa madadi. Ɗayan kuma yana addu'a yana cewa ya Allah wanda ke hanawa ka bashi talahawa da halaka a cikin dukiyarsa. Shi yasa zaka samu sai mutum ya gama tsimi da tanadin, ya gama tauye bayin Allah, ya gama sa su a cikin matsin rayuwa, kawai rana ɗaya sai ka je kawai wuta gobara ta zo ta laƙume komai ta tafi. Kamar yadda Allah ke ba mu labari a suratul Kahf, mai alfaharin dukiya ƙarshe mai ya faru da shi? Allah sai ya dammara dukiyar gabaki ɗaya. Da haka wannan abun nake so mu gane, abu na farko a cikin mawdu'in wannan muhadarar shine cewa mutumin kirki mai karamci ne. Shine cewa ba a samun mutumin kirki marowaci, ba a samu. Abu na gaba shine ciyarwar, shine ciyarwar. Mu ɗauki hali irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu ɗauki hali irin na sahabbansa, almajiransa, mu kalli yadda Ƙur'ani ya kwaɗaitar da bayin Allah akan a ciyar saboda Allah. Ga wuri na farko mun karanta yanzu, wanda mun kawo shi a cikin jerin sifofin masu imani, wa mimma razaqnahum yunfiqun, cikin abin da muka ba su arzikinsa. A nan ana jiyar da kai cewa ba kai ka ba kanka ba, Allah ne ya baka subhanahu wata'ala. Shi yasa wani wuri yake cewa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku cire ku bayar cikin abin da muka sahu gadi da huku a cikinsa. Da kai ɗin nan mai gadin dukiyar Allah ne, kayan na Allah ne ba naka ba ne. Shi yasa idan kai hana ka ki bayarwa, Allah zai cire wannan abun a hannunka, sai ya kawo masu iya yi saboda Allah, sannan ba su zama lalatattu irinka. Allah ce ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah ke ba mu labarin haka, ya ce ya ku ga kunan mutane, ana kiran ku zuwa ku ciyar, ku ciyar saboda Allah tabaraka wa ta'ala. Daga cikin ku akwai masu yin ruwa suna hanawa. Ruwa halaka ce ya ku bayin Allah, ruwa musiba ce. Allah ke cewa wanda yayi ruwa to yawa kansa ruwa ne, domin Allah mawadaci ne, mutlaqin mawadaci tabaraka wa ta'ala. Ku ne mabukata a gurin Allah, Allah baya buƙatar abin da ke hannunku. Wallahu gani, Allah mawadaci ne, wa antumul fuqara, ku ne mabukata a gurinsa. Kuma kowa na da buƙata ga Allah. Kar ka ɗauka ‘yan wannan na da dukiya baya da buƙata ga Allah, mai dukiyar ma ya buƙatar Allah tabaraka wa ta'ala. Kun fahimce ni da kyau? Kun yadda da wannan magana? Eh, mai dukiya ya yi buƙatar agajin Allah sama da wanda ba shi da dukiya. Wafaqtum? Kun yadda ko? Eh, ba ku yadda ba?
To ai shi mai hankali idan yayi ƙarfi ya samu kamala, to ya san yanzu nan za a yi karya shi. Yanzu nan ne kan kyafta da bismillah an karya kamala. Ana lissafin ka bi kowa kuɗi a garin ku, sai a komo ka koma labari. Allah kare bari mu zama labari. Allah ka dankara mana kayan nan. Na halas. To kaga kenan kar ka yi ruwa malam. Ka zama mai baiwa da karamci. Ba a nufin sai ka tara adadi kaza. Ɗan abin da Allah ya baka malam. Wallahi na sha faɗa ba na mantawa. Daga cikin abin da ya canja min rayuwa, a yi haƙuri baba zan faɗa. Daga cikin abin da ya canja min rayuwa, baba ya manta, ni ba zan manta ba. Ina so in je in yi karatu a Yamai, ba ni da kuɗi, ba san ina zan same shi ba. Sai na je wurin baba, yana Runjin Sabiti, ya same shi. Ya ce wallahi karatu nake so, da Allah ina so a taimaka min ko da kafin in kai ce nawa ne, nace kaza ne. A nan ya shiga gida ya ɗauko min 100,000 ne in ba zan manta ba, a shekarar 2014 ko 13 ne. Allah shaida. Shi ya manta da yayi, Allah bai manta ba. Kuma wannan kuɗin a lokacin ban san ina zan je in same shi ba. 100,000. To kaga amfanin karamci kenan. Aƙalla yanzu in ya ji zai ji daɗi cewa wannan kuɗin ya canja mun yanayin rayuwa a kai. To haka baiwa da karamci yake malam. Dan da zaka ba wani wannan abun da ake jin kai ka fi ƙarfinsa, yana wa shine canjin sa na rayuwa na har abada. Kai wurinka ba komai ba ne, amma gurin Allah komai ne. Kai wurinka ba wani abu ba ne, zaka bayar da shi. Ka tafi kenan, yana wa shine sakamakon ka na aljanna a ran nan ka ciro tikitin ka na aljanna a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka malam, rowa mummunar sifa ce. Rowa muguwar ɗabi'a ce malam. Marowaci maƙetace ne. Marowaci azzalimi ne. Malam, sharrin rowa ne ya kawo ƙasar nan yadda take fa yanzu ba. Sharrin rowa ne, wallahi al'azim. Sharrin rowa ne. Dan da ga yanda ya kamata a yi wa talaka, amma ana jin ruwar ba za a yi masa ba. To sharrin rowa ne malam. Kuma ka diba duk inda marowaci yake za ka ga kowa baya ƙaunarsa. Kowa baya son sa. Yau me amfanin sa malam? Me amfanin sa a rayuwa ne marowaci? Allah ka ba mu wannan sifa ta karamci ya Allah. Ku ciyar saboda Allah, Allah zai ba ku madadi. Allah da kanshi ce ka in baka malam. Ya ibn Adam anfiq unfiq alaik. Me hake jin tsoro ne? Ce ɗebo ka she zan baka wani. Wa ma anfaqtum min shay fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Ce duk abin da ka bayar, ce min shay ita adidil qilla, komai ƙarancin wannan abin fa Allah ce zan baka madadinsa. Sannan kuma ya fi kowa iya basuwa tabaraka wa ta'ala. Da ya tashi bungulo ma ɗaruruwa zai, miliyan ɗaruruwa zai bungulo ma, sai ka ɗauka ƙarya ne, alhali ba ƙarya ba ne. Alƙur'an ɗararran suna shiga, suna ɗararran suna shiga, Allah ne subhanahu wa ta'ala. Haka Allah shi ya fi kowa iya bayarwa mana. To wanda ke da wannan alƙawali gare ka, menene naka na jin ka ɓoye abin da Allah ya baka kuma? Me zai rage ka da shi? Ba ka yadda da Allah ba ne? A fi qulubihim maradun am irtabu am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu bal ulaika humuz zalimun. Shin wai kuna da dattin zuciya ne da rashin lafiyar zuciya? Shin kuna kokonto akan alƙawalin Allah ne da ya ce ku bayar zai ba ku, da ya ce ka shelan ƙara maka, kana kokonto akan wannan alƙawali? Ko kuna jin tsoron yaudarar Allah da manzon Allah ne? Am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu. Wanne ne cikin waɗannan guda uku? Ko ɗaya babu ya Allah. Allah mun aminta mun yarda, Allah ka ba mu mu kashe ka ƙara mana ya Allah. Haka malam kar kai rowa abin da Allah ya baka, ba an ta sai kaya kuɗin wane ba, ka cire ka ba bayin Allah. Ka cire ka ba bayin Allah, kar ka ɗauka sai kaya irin na wane. Qur'ani ya zo da irin wannan magana. Munafukai ne ke izgili ga masu imani akan ba da ɗan kaɗan a wurin sadaka.
Alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. Kajan da Allah ke ɗaukar fansa akan masu imani, masu aibata masu imani, masu ƙoƙari wurin sadakoki, irin waɗanda sun diba sun leƙa ba su da komai sai ɗan kaɗan, suka ɗauko ɗan kaɗan ɗin nan suka raba, suka dare shi gida biyu ko gida uku, suka ba Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ga masu munafunci suna musu izgili. Allah ce suna musu izgili, Allah na musu izgili shi ma. Ga kenan fansa Allah ke ɗaukan musu. Da kai ma ka siffantu da irin wannan sifa, ya kai bawan Allah. Kar kai rowa, wannan ina nanata maka, ka cire ka ba bayin Allah. Allah na son karimci da baiwa da masu baiwa da karimci, malam. Allah baya bari ka fada musiba da halaka. Idan musiba ta tunkaro ka, malam, ka cire ka bayar, Allah zai yaye maka wannan damuwa. Idan kana neman ƙari, ƙarin girma, kai sadaka. Idan kana neman ƙarin jari, kai sadaka, ka cire ka bayar, zai ninninka jarin nan a hannunka, malam. Idan kana jin tsoron karyewarsa, kai sadaka, Allah zai bashi kariya. Ka ji musibar da ke cikin karyewar jari ba. Tun da ka ji Allah ya ba da labarinsa a cikin Suratul Bara'a, ka san musiba ne. Wa tijaratun takhshawna kasadaha. In kana jin tsoron duk wata musiba a rayuwanka da iyalinka da dukiyanka, malam, kai sadaka, Allah zai ɗauki nauyin al'amuran gaba ɗaya. Amma rashin ciyar wannan musiba ne, ya ku bayan Allah. Da haka za ka samu saboda wannan tarbiyya da manzon Allah ya ba sahabbansa, kowa a rigangan yake ko rigangan yake yi, tsere yake akan ya ciyar da ɗaya abin da Allah ya bashi tabaraka wa ta'ala. Kowa abin da yake yi kenan. Amma sai ka diba ka gani, mu ina muka ɗauko sifa ta rowa? Mara imani, mara kan gado, mara tarbiyya, abin da yake manufarsa
a ce ya hi wani kuɗi. Kun gane maganar nan kuwa? Kawai shi abin da zai burge shi a buga shi a jarida shine number one a kuɗi a Afirka, ko number one kuɗi a Najeriya ko a Sokoto. To wannan manufar fajirai ce a dukiya, malam. Manufar masu imani a dukiya, Allah ya bayar su bayar, irin su Abubakar As-Siddiq. Sannan ka diba ka gani, babu abin da Allah yake yabo ga bawa kamar karimcinsa da baiwarsa. Babu shi, malam. Ko akwai? A Ƙur'ani ka ji ana yabon wasu mutane da wata ɗabi'a tsayayya in ba karimci da baiwa ba? Sayyidina Abubakar As-Siddiq mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai yawan ilimi, mutum ne mai karamci, mutum ne mai baiwa, mutum ne masani, ya san Allah, ya san manzon Allah, ya san Ƙur'ani, ya san sunnar Manzon Allah. Kamar yadda Ibn Taymiyyah ke faɗa a littafin sa Minhajus Sunna, ba wanda ya kai Sayyidina Abubakar ilimi a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo dalilai da yawa wanda yake nuna wannan. To amma ka diba ka gani, da Allah zai yabi wannan bawan Allah, sai ya yabe shi kawai da me ya yabe shi? Da karimci da baiwa ya yabe shi. Kun gane karatun kuwa? An yabe shi a ɓangaren haƙuri? An yabe shi a ɓangaren haƙuri? Tambayar ku nake yi. Akwai wanda zai kawo? Eh? Alarammomi, an yabe shi a ɓangaren haƙuri? Ba mai haƙuri ba ne?
La ya'tali ulul fadli.
Haƙuri ne nan? Ai zan kawo shi insha Allah. To haka a nan wani abu ne da ya faru tsakaninsa da yaron gidansa wanda ya rantsuwa ba zai ƙara bashi ba. Sai Allah ya kira shi mai dukiya, mai kuɗi, kuma aka ja kunnensa a nan. A cikin wannan magana da aka yi akwai yabo ga Sayyidina Abubakar As-Siddiq, amma babban gurin da yake nuna yabonsa a dukiyarsa da karimcinsa, allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin, sai ya ce illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Da kanshi Allah ya ce yana ba da dukiyarsa, yana cire kuɗi yana bayarwa.
To kuma ga manufar nan a gaba, Allah bai ɓoye manufar ba, ya ce ya tazakka, yana bayarwa don ya tsarkake kansa, ya zan mutumin kirki, ya zan bawan Allah. Kuma shi ɗin da yake bayarwa ya gamsu, ya yarda ba wani ɗan adam da zai iya saka mai akan ni'imar da yake yi, ba wanda zai iya saka mai akan abin da yake yana yi ne dan Allah Tabaraka wa ta'ala. Illa btigha'a wajhi rabbihil a'la. Sai Allah ya ce wala sawfa yarda, ma'ana za mu sallame shi, za mu biya shi har sai ya gamsu da biyan da za mu yi masa. Malam, karamci ne ake yabo a gurin nan fa. Wala sawfa yarda, ma'ana za mu biya shi aikin da ya mana. Ya kashe dukiyar malam, amma bai mutu da talauci ba, bai kare talauci ba. A cikin Siyaru A'lamin Nubala na Shamsuddin Zahabi, bayan ya kare kawo tarjamarsa, sai da ce ya bar dinari 40,000, kuma ya juyar da shi a cikin baitul mali cewa ba nashi ba ne. Dinari 40,000 fa, yana cikin Siyaru A'lamin Nubala. To wannan dinari 40,000 nan, fassara mishi da kuɗin Najeriya yanzu. Ya kare da musiba, ya kare da wahala. To ina? Amma sai ka diba mu kuma mun rungumi yunwa, mun rungumi ruwa da wahala. Allah ya ba mu da dabarar kanmu da wayin kanmu. Ka je ka diba tarihin kakanninmu nan da suke na kwanan baya, na wani rubutu makamancin wannan. Malam, mai kuɗi unguwa in shi kaɗai ne, yana jin kunya a ce wannan ni'imar kawai 'ya'yansa ne. Yana jin kunya lokacin sallah ya yanke dabbobinsa shi kaɗai. Yana jin kunya ya ware 'ya'yansa kaɗai da tufafin sallah. Yana jin kunyar wannan. Sai Allah ya riƙe wannan rigar, ya tsare wannan mutuncin, aka kare cikin mutunci da rufin asiri har sa ƙarin rayuwa suna cikin wannan hidimar. Allah bai riƙe wannan abun ba, domin fallahu akramu min abdi. Duk karamcin ka ba kai karamcin Allah ba malam, kuma duk kirkin ka Allah ya fi kirki, domin da kan shi faɗa innahu huwal barrur rahim. Allah mai kirki ne, mai jinƙai ne a kirkinsa. Daka in abin da za ka yi bayan Allah ka ɗauke su tare da nauyin, tare da wani lokacin baka samu karimci kai, to akwai wanda ya fi ka yalwa. Karimci kai, akwai wanda ya fi ka samun, akwai wanda shi zai bayar baya ragewa nashi. Daka in kana jin kai karimci, kai kirki, Allah ya fi ka wannan kirkin. Daka Allah zai saka maka a bisa mafi alkhairin abin da ka aikata wa bayan Allah. Mafi bugu da ƙari kuma, Allah zai tsare mutuncin wannan gidan, ba zai ribɗe ba, ba zai lalace ba. Daga cikin abin da muke ginawa a rayuwa wanda ba alkhairi ba ne gare mu, sai mu ce ai za mu gina yaranmu ne kawai. A gina yara, a inganta musu rayuwa, a ba su motocin hawa. Kana ganin idan ka mutu a haka, kare a haka, ka ci nasara. To wallahi azim ba shi ba ne cin nasara. Cin nasara guda biyu ne: Ubangiji ya tsare ma mutuncin gidanka kana kallo, sannan bayan ɗaukewarka a duniyar, Ubangiji subhanahu wataala ya jibinci lamarin gidan naka, ya hana kowa lalacewa, ya hana gidan mutuwa. Bayan ya bar gidan da ko da talauci aka bar gidan, Allah ba zai bar shi ya wulaƙanta ba. To daga cikin azabar da Allah ke mutanen banza, ‘yan namu sai namu, ‘yan ansons, shine za su raya gidan da alatu, za su raya gidan da jin daɗi, amma suna mutuwa gidan zai lalace gaba ɗaya. Saboda ƙa'ida ta faquti a dabirul qaumil ladina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Allah sai ya yanke bayan azzalimai. To yankewar baya na ƙarshe shine a yanke zuri'anka da alkhairi. Wa yake buƙatar wannan, ya ku bayan Allah? To sharrin rowa ke kawo wannan. Daga cikin abin da mutane suke kallo shine yawan cire kuɗi ka bayar ko ka taimaka wa bayan Allah, suna kallon kamar baka da wayo ne, ko baka san abin da kake yi ba ne. Suna kallon kamar baka san da zafin dukiya ba ne. Suna ganin kamar ba wahala kai ka samu dukiyan ba, saboda tarbiyyar mu ya riga ya lalace, cewa in ka samu kuɗi, abin da za ka fara yi na farko shine ka sayi fuloti wuri kaza, ka sayi mota wuri kaza, ka canja gidan shiga. Duk wannan abu ne mai kyawu, ni'ima ce ta duniya. To sai muke ganin idan wani aka ce ya zo ka taimaka masa da kaza, wancan ka yi masa kaza, kamar dukiyar nan ba ka san zafinta ba ne, bal kai kai kowa sanin daɗin dukiya. Saboda wallahi ni dai na tsaya na yi tunani, na yi nazari a rayuwa. Ka kuɗi na yin abubuwa da yawa. Allah ka ba mu kuɗin nan mai yawa da albarka, ya Allah. Kun ga kuɗi na yin abubuwa da yawa ko? Kuma yana buɗe rayuwa daidai gwargwado. Ka kuɗi yana sayan gida ko? Yana sayan mota sabuwa, sabuwar shigowa, yana sayan, yana sa kai aure kuɗi, Yana sa ka yi sutura. Duk wannan suna daɗi da nishaɗi ko? Mu duk mu yadda da wannan a rayuwa. Wallahi al'azim, wanda ya cire ya bayar saboda Allah, ya shigar da farin ciki a zuciyar mabukaci, to nishaɗin da kake yi, mai sayan gida baya samun wannan nishaɗin. Kun gane magana ta kuwa? Ba ku gane ba ko? Wanda ya sai tamfatsetsen gida ya shiga da iyalinsa, wannan nishaɗin da farin cikin da ke ciki al'amari ne mahaddi malam. To daɗin da zai ji akwai yalwa a cikin wannan. To kai da ka bayar saboda Allah, kaga farin ciki a zuciyar bawan Allah, a fuskar bawan Allah, wallahi nishaɗin da zai ba kai da zaka shi ba zai irinsa ba. Ma'ana duk inda za ka kashe kuɗi bai kai daɗin ka ciyar saboda Allah ba kawai. Wa mathalul ladhina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillah, ce wa tathbitan min anfusihim. Allah ce sifar waɗanda suka cire dukiyarsu suka bayar don neman yardar Ubangiji subhanahu wataala, ce kuma wa tathbitan min anfusihim, sun cire sun bayar da nishaɗi daga rayukansu. Ba sun bayar ba ne suna jin kawai kamar an musu dole ne a rayuwa. Ba sun cire sun bayar ba ne kamar za su yi goranta shi daga baya. A'a, sun cire sun bayar, kai da kake amsa ka fi su jin daɗi. Haka muke faɗa da ni da Malam Siraji in muna maganganun mu ne yau da gobe, mu ce wallahi duk da baba yake mana kyauta sai mu ga yafi mu jin daɗi akan kyautar da ya bamu. Baba, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ja kwanakin nan su tafi, Allah ya samu koya. To wannan shine alamar cewa kana yi ne saboda Allah, kuma saboda daɗin da ke cikin wannan abun ba inda za ka samu wannan nishaɗin, babu shi. Bawan Allah, ka dinga yin karamci da baiwa, ka ba addininka, ka ba iyayenka. Yas'alunaka madha yunfiqun, qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin wal yatama wal masakin wa bana sabil wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Suna tambayar ka in za su cire su bayarwa za su bawa. Allah yake cewa subhanahu wataala, in za ka bayar to ka ba iyaye, da su ake farawa, a ba makusanta. Kar ka zo ana so gida haka ya daje, ka je ana yabonka, kana dan maino, amma a dinga jin alkhairin ka a gidan igwai. Shi dan maino sai dai ya tagumi na, ah, wa ake magana wannan? Ko ni nan na taba jin an yabi wani an ce karimi, nan ce wani ashe kai wacici wacici yake yi, ma'ana watsa kuɗi yake inda ba a buƙata. Wa man yaj'al al-ma'rufa fi ghairi ahlihi yakun hamduhu dhamman alaihi wa yandami. Duk wanda zai ciyar to ya fara da makusanta malam. Wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin wa bana sabil wala tubazzir tabdhira innal mubazzirina kanu ikhwana ash-shayatin ila akhir laya. Da haka kar ka dinga ka kai abun ana so a gida a dinga yabon alkhairin ka a waje. A ka fara da gidanku malam, ka fara da yan uwanka. Wanda ya cire abinsa ya bayar inda ba nan ake buƙata ba, inda ba nan aka ci yayi ba, to ƙarshe yabon zai koma suka gare shi. Yakun hamduhu zamman alaihi wa yandami, kuma zai yi nadama daga baya. Domin wanda ka je ha gina a wani wurin da ba zai gina ka ba, nahi zai gina shi ma. Naka malam, mu zan masu baiwa da karimci, kar mu yi rowa ya ku bayin Allah, ba ta da alkhairi. Abinda Allah yake baka malam, muna fuskantar lokaci mai daraja. Ka koyi, ka dibi hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ajwadan nas. Ce Annabi Muhammad ya kasance mafi baiwar mutane malam. Duk mai karimci bai kai karimcin manzon Allah ba, duk mai baiwa bai kai baiwar manzon Allah ba. Malam shi ke cirewa ya ba da kayan da baya jin tsoron talauci. Billions of naira yake raba, baya damuwa da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da yawa daga cikin sahabbai wasu ke cewa sun shigo addinin nan don su samu kuɗi, don a ba su baiwa. Yace da ya shigo addinin, hadisin na cikin Muslim, kitabu zaka, na manta sunan sahabin, ya shigo addinin don ya ji ana rabon kuɗi a cikin addinin. Ya ce wallahi da aka zo rabon dukiya, Annabi ya ce ba shi raƙumi 100, ba shi raƙumi 100, ce ƙara mai, ƙara mai, ƙara mai. Kamar yanzu kawai Malam Abdurrahman ya ce malam sami miliyan 100. Ya ce bai gushe yana cewa a ƙara min ba har sai da na koma Mafi soyuwar mutane a guri na manzon Allah ne. Malam, me naka in kai karamci da baiwa? Menene naka a cikin kai karamci? Ba za ka yi talauci ba, malam. Ba za ka yi talauci ba. Tsimi da tanadi baya baka arziki. Ka tara kuɗi amma na lukudi, baka ci, baka sha, baka taimakon bayin Allah. Wahala ce, ka zama ɗan dako kawai, ka zama ɗan wahala. Wallahi akwai wanda na san shi, malam, muna zama da shi wuri guda a cikin garuruwan da na zauna. Mai kuɗi ne bi ma'anar kalima, malam, sahihin mai kuɗi ne. Amma wallahi al'azimi idan muna cin abincin gidansa, da kanshi yake bani haƙuri, da kanshi yake bani haƙuri, ce abincin nan ba daɗi, kai kuma na san kana cin abinci mai daɗi, don Allah kai haƙuri. Wallahi malam, abincin nan ba daɗi, wallahi malam, ya za a yi? Kuma da gasken ne baya da daɗi. Abisu da ke kuma yana cin abincin nan, a basa nake tunawa kawai wata walla. To amma sai ka diba wannan, menene amfanin dukiya a hannunsa? Ba ta da amfani ko a wurinsa. Domin kai ka ba kanka ma sadaka ne, Allah lada zai baka fa. Abinda muka kasa ganewa kenan. Ka ci abinci mai kyau, ranka ya ji daɗi, kana da ladan wannan a gurin Allah. Ka sa riga mai kyau, ka gode wa Allah, kana da ladar wannan a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka ba bayin Allah, kana da ladar wannan. Kar ka ɗauka wa in ka ba kanka baka da lada. A'a, in ka kece kaza, ka ci kaza, ka ji daɗi, ka sha abun sha mai daɗi, ka gode ma Allah, ka san wannan daga wurin Allah ne, wallahi kana da lada a gurin Allah. Kai bulbul ga lada. Eh, amma sai ka diba mutum ya zama ɗan wahala kawai, malam. Ba a gani a jikinsa, ba a gani a gurin iyalinsa, ba a gani a gurin makwabtansa. Saboda Allah, me amfanin kuɗi a hannun irin wannan mutumin? Yau ko mala'ika bai masa addu'a ba, amma za mu masa addu'a. Kuma irin sa ne za ka samu in ya talauce yana tsarguwa da shiga cikin al'umma. Muna da misalin irin wannan a cikin unguwan nan tamu. Bawan Allah ne na gari, kowa sun ya riƙe dukiya kuma ya yi amfani da ita inda ya kamata ya amfani da ita. Baba Gandi, Allah saka mai da alheri. Kuma ya zo ya karye, ba shi da kuɗin yanzu, amma baya jin kunyar komai. Kuma duk abin da ake sashi a jiya a lokacin da yake da kuɗi, har yanzu ana sashi wannan abin. Haka ba wanda Allah ya yi alƙawali cewa zai riƙe masa ni'ima har zuwa ƙarshen rayuwa, ba wanda Allah ya alƙawalin wannan da shi. To amma alƙawali guda ɗaya ne, malam, shine guda, maganar Allah ba ta tashi. Wanda ke bayarwa, wanda ke ciyarwa, Allah zai bashi madadi. Kuma Allah ba zai bashi da wannan kaskanci da talaucin ba, Allah ba zai bashi da wannan ba. Haka malam, mu dinga yin baiwa ko yaya ne cikin abin da Allah ya bamu. Magana ta gaba ta ƙarshe da zan rufe akan ta, wadda na ɗauko hadisin manzon Allah sallam, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas, ce wa kana ajwadu ko ajwada ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril fayudarisuhu alquran, wa kana Jibril fala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khairi min ar-rih al-mursala. Ina ji haka ne kuma ba. Wa kana Jibril yalqahu fi kulli lailatin min Ramadan. Wannan hadisi, malam, akwai fa'idodi a cikinsa. Kun san fa'idar? Ya ce manzan Allah mai baiwa ne da karamci, ajwadun nas, ya fi kowa karamci da baiwa. Sai ya ce amma wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril, amma ya fi nuna karamci ne da baiwa tai a lokacin kwanakin Ramadana yayin da yake haɗuwa da mala'ika Jibril. Kun gane wannan maganar kuwa? A nan fa'idan yake. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Yanzu wanda aka baka labarin wajen Ramadan ya ba da kaya irin waɗancan raƙumi ɗari ɗari, a bashi kaya, a bashi kaya, a bashi kaya. To ina ga a ce ya fi baiwa a cikin kwanakin Ramadana? Menene illar? Ba illa ta Bahaushe ba, menene dalilin da yasa yake da karamci a cikin kwanakin Ramadana? Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril fayudarisuhu alquran. Wannan karamci da Allah ya yi masa a cikin watan azumi, ya zama mala'ika Jibrilu na zuwa suna mudarasar littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan baiwa da Allah ya masa na ƙara masa ilimi, da ƙara masa malinta, na ƙara turo mai malami ya ƙara koyar da shi abin da bai sani ba.
To wannan karamcin ne ga cewa da me zai saka wa Allah tabaraka wa ta'ala. Kun gane maganar? Zaka an karrama manzon Allah ƙarshe, saboda an turo mai malami, kullum suna mudarasa, suna zakar ilimi. To naka shi me ya kamata yayi? In yana ba da miliyan sai kuma biliyan, shine ka'idar, saboda ya cika waccan ni'ima da Allah ya masa. Kai kuma in azumi zai shigo, wayo Allah kake yi, saboda kai kana gina gangar jiki ne ba ruhinka ba. Kake ganin za ka faɗa musiba da wahala, kake ganin za a faɗa zafin rana, za ka wuni da yunwa, ka mance wannan ni'ima. Ɗazu nake ba abokina labari kafin in zo gurin nan, nace malam, in ka aje hankalinka za ka samu ko mutum shaidani ne a unguwa, zai wahala ka samu mutumin da aikin alkhairi bai rinjaye rayuwarsa ba a lokacin azumi, zai wahala. To daga cikin karamcin waɗannan kwanakin kenan, za ka samu da safe dai ana azumin nan a cikin wuni, an jima kaɗan zai je tafsiri, bayan an jima zai je na yamma, an jima zai ga ana masallaci ma cika yake a lokacin azumi malam, saboda albarka waɗannan kwanakin ne. Karka ce dan riya ne, ba dan riya ba ne, wani tasiri ne na waɗannan kwanakin, wallahi al'azim malam. Kar ku dinga izgili da bayan Allah kuna cewa 'yan sallar kaka, wannan za ka yi barin addinin musulunci da shi. Kuma muna faɗa, wawanci muke yi, wawanci muke yi. Ana sawa a status a Facebook, ana izgili da addini a matsayin abun wasa. Wannan abun wani sha'ira ne min sha'airil Islam. Addinin ya canja saboda wasu kwanakin. Annabin rahama ma ya canja ɗabi'a saboda wasu kwanakin. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril. To kaga kenan kar ka dinga izgili da bayin Allah dan suna cika masallaci. Kayi dariya da nishadi akan wannan, kayi farin ciki da murna akan wannan, kayi fatan ɗorewarsu akan wannan. Karka ce ba a zuwa makaranta ko ba a zuwa tafsiri sai lokacin azumi. Wallahi al'azim zai yi wani daga ran nan ya zan mutumin kirki kenan har abada. Zan ba ku labari na wanda yana da alaka da hadda Qur'ani da na yi. Na fara itikafin farko a nan masallacin Bello ne a shekarar da na yi. Da na je ko hizu ɗaya ban da shi na Qur'ani. Sai zan malamin da yake ba da sallar tahajjud a lokacin nan ya iya karatun Qur'ani. Hasana Saut, ya ƙware wurin karatu. Sai na dawo ina ta addu'a a kwanakin nan guda 10, ya Allah ka sa ya haddace Qur'ani. Ina roƙon Allah wannan sosai a kwanakin nan 10 gabaki ɗaya. Kuma ina hitowa Allah ɗora ni akan sababi. Sai na fara karatu wurin Malam Sidi Cika, aya 5, aya 10. Ina cewa ina ma in yi aya 100 na Suratul Baqara, bana mantawa. Sai Malam Sidi Cika ke ce min, insha Allah za ka kammala Qur'anin gaba ɗaya. In ga abun kamar almara, kamar baya yiwuwa, kamar ba zai yiwu ba. Kuma haka Allah ya taimake ni cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na kammala haddana a garin Kano. Sai shi wannan limamin da nake jin karatunsa ya iya karatun Qur'ani, kuma ya dawo cikin almajirai na yanzu haka. Wallahi al'azim malam, ran da ya zo guri na ya ce, malam, ina son in yi karatu wurinka dan Allah. Ni na kalle shi na san shi bai san ni ba. Ni ina cikin mabiyansa a tahajjud a shekarar da na fara jin Qur'ani mai daɗi, shi bai san ni ba. Tasiri malam da albarkar Ramadana, kar ka dinga izgili da bayan Allah. Da kwanakin Ramadana su ne suke sa manzon Allah na yawaita baiwa, saboda muhimmanci da kuma ni'imar da Allah ya ƙara masa akai na zuwan malaminsa mala'ika Jibril. Kai ma ka dinga yin baiwa, ka dinga gode ma Allah. Da me za ka gode wa Allah akan wannan? Allah ya kai ka Ramadana, wasu ba su zo wannan lokacin ba, kuma ka san sauka le za a yi, an yi lodi da yawa na zunubai, ko ba haka ba ne? An ɗebo da yawa, amma kai kana jin kana danna kafa a cikin Ramadana za ka yi sauka le insha Allah tabaraka wa ta'ala. Yana yawa ɗibar farko ta yan aljanna kana cikin su. To da me za ka saka wa Allah da wannan malam? Da me za ka biya wannan ni'imar wanda ba za ka iya biya ba ai, amma da me za ka gwada cewa ka gode wa Allah da wannan ni'ima ta zuwa waɗannan kwanaki masu alkhairi da albarka? To shine manzo Allah ke koya mana. Da kai wannan ni'ima yana muƙabalar ta da menene? Da yawan baiwa da karamci ga bayin Allah. Sai ya ce kar ku manta fa, wallahi duk baiwar iska da hake ji yanzu, in iska ya zo baya tantance kafiri da musulmi, ko dan bid'a da ahlus sunna, yana tantancewa?
Sai tashbihin karamcin manzon Allah da iska, to annabi ma ya fi shi baiwa. Ya yi karamci da baiwa sama da iskan da ake saki. Bai bar shi iska minar rihil almursala, da ya ce arrihu kawai zai iya zama rihun nan na azaba ne, amma rihun da aka sake shi yake bugawa dama da hagu, kaga zai shafi kowa kenan. To karamcin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai taƙaita ba ne kawai da iya wanda ya sani, bai taƙaita ba ne kawai ga mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, bai taƙaita ba kawai ga ɗan danginsa ko ɗan ɗan uwansa. A'a, inda ka san iska baya tantancewa, kowa shafa yake yi, haka alkhairin manzon Allah yake. Daga ƙarshe, ya ku bayin Allah, bushara daga wurin manzon Allah sallam yake faɗi a hadisin da ke cikin Aljami'u Tirmidhi, ya ce inna fil jannati ghurafan, inna fil jannati ghurafan yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha, a'addaha Allah ta'ala liman alana al-kalam wa adama as-siyam. Sai ya ce me? Sai ya ce mene? Wa at'ama at-ta'am wa salla bil layl wan nasu niyam. Allah na da wasu ɗakuna ko gidaje a aljanna. Wannan nan gidajen ka iya cewa gidajen ƙarau ne, yura zahiruha min batiniha, na cikin da ganin na waje, ma'ana na wajen na ganin na ciki. Sai manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, a'addaha Allah ta'ala liman alana al-kalam. Ubangiji yayi tanadin waɗannan ɗakuna na aljanna ga wanda ke da taushin magana. Liman alana al-kalam, wanda in zai magana yana tace abin da zai faɗa. Alana al-kalam baya zagi, alana al-kalam baya cin mutunci, alana al-kalam magana mai daɗi. Wa adama siyam, yake bibiyar da azumi na farilla ko na nafila. Sai ce wa at'ama at'am, ka gani, kuma yake ciyar da abinci. Wallahi malam, na ɗibi na yi ta dibin ɗabi'a mai kyau duniya, ban ga irin baiwa da karamci ba. Ko san dalili? Yanzu akwai wanda kai manzon Allah ya kai manzon Allah kawaici da haƙuri da juriya? Akwai shi? Akwai wanda ya kai manzon Allah wara'i, gudun duniya? Akwai shi? Wallahi tun da kyauta ke canza fuskar manzon Allah, malam, kai ka san wannan abun ba abun wasa ba ne. Ko kun gane magana ta kuwa? Duk wara'in manzon Allah da zuhudun manzon Allah, in kai mai kyauta ana ganin wannan abun a fuskarsa. Kaga wannan ba karamar ɗabi'a bace kenan ba. Duk wanda kai mai karamci da baiwa, malam, har ya gimtse fuska, to kai ta isti'aza da shi. Wallahi shedani na, wallahi ba mutum ba ne malam. Ciyarwa, akwai hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As wanda yana cikin Sahihain. Su'ila Rasul sallam ayyul islami khair. An tambayi manzon Allah a cikin ayyukan addini wanne ne mafi alkhairi? Ayyul islami khair. A cikin ɗabi'u na addini da ya kawo, ya kawo ɗabi'ar gaskiya, ɗabi'ar cika alkawali, ɗabi'u ga sunan masu kyau na addini da ya kawo, to wanne ne mafi kamala? Aka tambaye manzon Allah, ya ce an tut'ima ta'ama wa taqra as-salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Shine ka ciyar da abinci ga bayin Allah, sannan ka zo yin sallama kar ka diba cewa wannan na san shi ko ban san shi ba, kawai ka saki sallama malam a cikin bayin Allah. Da haka yana da kyau ya ku bayin Allah, waɗannan kwanaki da za su zo mu taimaki bayin Allah, mu taimaka ma marayu, wanda shine manufar tara mu a wannan gurin. Kar mu yi musu rowa. Abinda za ka tuna guda na farko shine cewa maraye ba abin wasa ba ne, sannan maraye ɗan gatan Allah ne. Ina ji lokaci yayi, a ƙara minti 5. Maraye ɗan gatan Allah ne. Ko san dalili? Ko san dalili? Al'ummar Larabawa kafin zuwan musulunci haramun ne haihata haihata mutum ya ɗaukaka a duniya ba shi da uba. Bayyuwa. Wani irin kalar rayuwa suke na zalunci malam. In ka san baka da uba, to zaka dawwama ne a kaskanci. To amma da Allah ya tashi gwada mu al'ummar duniya abinsu, sai ya tada manzon Allah marayi. A cikin lokacin da ake tsammanin bayan da za a yi marayi ya samu kamala fa, sai ya tada shi marayi. Kun gane karatun? Yana yawo a cikinsu, ba su da labarin wannan marayan da shi Allah zai canja duniya ga baki ɗaya.
Malam, shine dalilin da yasa Allah ke goranta wa manzon Allah ni'imar fa. Alam yajidka yatiman, kaga fa'awa. Kun gane maganar kuwa? Daga yana goranta mai wata ni'ima ne wanda shi kanshi ya san fa baiwa a girma a cikin Larabawa in ana marayi fa. Amma Allah ya tada manzon Allah a marayi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi ko manzon Allah ya ce, ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Da ni da mai ɗaukan marayi tamkar haka muke a gidan aljanna. Ka diba irin wannan kusancin ha gani malam, akwai nisa? To mana in kana son ka zama makwabcin manzon Allah a gidan aljanna, to ka taimaka wa marayi. A cikin sharhin na Aljami'u Tirmidhi, Tuhfatul Ahwazi, ya ce menene hikimar da manzon Allah ya amfani da ita a nan shine ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Annabi ya ce ni da mai ɗaukan marayi suna da kamanceceniya ta fuska guda ɗaya. Annabin rahama ya zo ya ɗauki duniya jahila, ya ɗauki duniya da rauni, ya ɗauki duniya ba ta san komi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To tamkar haka ne kake ɗaukan maraye. Maraye na cikin rauni ne, ba shi da komai, ba shi da ilimi, ake son ka mai da shi komai a rayuwa. Yanda annabi ya mai da al'umma komai, kai ma ka mai da maraye komai. In ka mai da shi komai, za ku yi makwabtaka da manzon Allah gidan aljanna. Kun gane wannan maganar kuwa? Da haka malam, taimakawa maraye, malam, in kana taimakon maraye za ka samu rahama. Imamul Haithami ya kawo hadisi a cikin Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid. Wani sahabi yake zuwa inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa, yake kai mai karar ƙeƙashewar zuciyarsa da al'amura sun yi tsauri, yana son biyan bukatu a gurin Allah tabaraka wa ta'ala. In ya dafa nan sai abubuwa su rikice su lalace. Sannan yana jin zuciyar alamu tana ɗan canja masa. Kun san menene magani da manzon Allah ya bashi? Kun san menene maganin? Sai ya ce ka je ka shafa kan marayi, sannan ka bashi abinci, za ka samu biyan bukata, za ka samu taushin zuciya. Marayi malam, ku taimaka wa marayu. Babban abin tsoro shine tozarta wannan marayin da wulaƙanta shi da ɗauka ta ba komai ba. Kai ma kana da ɗiya ai. Abin da ya mai da ubansu marayu malam, abin da ya mai da ubansu marayu zai iya mai da ɗiyanka marayu yanzu yanzun nan. Ba wahala, kan kyafta da bismillah ne yayi, ba wahala. Shi yasa ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Waɗanda suke jin tsoron su bar ɗiya raunana ko masu yawa, ina ma za su iya barin wannan suma. To in kuna son Ubangiji ya kula da naku marayun, Allah ya ce ku ji tsoron Allah cikin marayun wasu. Falyattaqullah, ku ji tsoron Allah a kansu. Rashin jin tsoron Allah ne yawo da tonon asirin gidan wane wanda muke faɗa. Idan wane na da rufin asiri a da ya mutu, ɗayan suka koma wahala, ce ka mutuwa ai tonon asiri. Eh, kai me yasa ba ka rufa mata asiri ba? Falyattaqullah wal yaqulu qawlan sadida. Sannan in za ku yi magana, ku yi magana miƙaƙƙiya mai kyau da ba cin zarafi a cikinta. Ina ji baka da wuri guda da Allah ya yi rabo ya ƙyale marayi, ko akwai? Eh, wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila la tankin sallah. Kadiba a cikin abin da Allah ya baka, zaka iya kawa ɗinka kala uku ko biyar ko shida, sai kai mai kala ɗaya. Yanzu akwai wani abu wanda duk duniya ba wanda zai iya ba marayi wannan. Kai da hake da ɗiya malam, kana da ɗiya ƙanana, wannan zumuncin da ke cikin baba oyoyo ya dawo, wannan zumuncin fa ba ƙaramin wasa ba ne. Da Allah kuna ganewa kuwa? In kana da ɗa ne za ka gane muhimmancin wannan. Wannan zumuncin da ke cikin baba somin lollipop, la ilaha illallah. Wannan zumuncin da ke cikin baba a somin madara ko chocolate, da yanci ɗa ke cewa baba siyo mun kaza, kuma duk zaka fita zai ce baba siyo mun kaza. To wannan siyo mun kaza ɗin nan fa ba siyo mun ba ne mai daɗi, zumuncin da ke cikin wannan ne da daɗi fa. Malam, ɗanka in yana maka irin wannan, ya hake jin daɗi a rayuwa? Ka yi tunani akan shi wancan yaron, ba uban da zai ƙare wa irin wannan fa, babu. Ku yi tunani akan irin wannan magana fa da nake muku fa, wallahi na faɗa ne tsakanina da Allah. Yaron da yake ya rasa uba a cikin unguwa, ba in ma zai riƙa hannun wani sai ya ɗora jin tsoro kai ya an tare shi ko ya buge masa hannu.
Amma kai ɗanka zai oyoyo baba ya dawo, ya rungume ka, ka yi kissing ɗinsa. Shi wannan yaron ba shi da wannan, duk abin da zaka ba shi ba zai samu wannan ba kuma a rayuwa. Me kuka yi tanadi a rayuwa ne saboda irin wannan? Ba zai samu wannan ba, ba za a rungume shi ba, ba za a ɗauke shi ba, ba za a sa shi mota ba, ba za a goya shi babur ba a je masallacin Juma'a. Duk wannan ya rasa shi a rayuwa kenan fa. Ɗan daɗin da za ku ba shi kuma sai ku hana shi. Ɗan karamcin da za ku yi masa sai ku hana kuma. Duk wannan abun da ya rasa ba wanda zai bashi. Ɗan abun da ya rage muku ne wanda za ku bayar. Cire abinci ka bashi, cire sa shi makaranta. Wani ƙaramin yaro ya same ni a nan unguwarmu ya ce, "Baba, dan Allah ka sa ni makaranta." Wallahi ni aka yi wa wannan malam, yaro ɗan ƙarami fa, kun sani, kai gaban ka aka yi, Malam Najib. Ya ce, "Eh." Na ce, "Makaranta ma, don Allah." Ce, "Me haka so?" Ce, "Makaranta za ka sa ni, malam." Makwabci na ne kuma. Sai da na zub da hawaye wallahi al'azim akan wannan abun. Kuma na sa shi makarantar. Kuma na tabbata babu abin da yake so. Ɗan ƙaramin yaro fa, shekara 9, 10 fa. "Baba, don Allah ka sa ni makaranta." Malam Ismail mai kula da wannan ya sani. Na sa shi makaranta, ya sa ya ce makaranta da ƙannenta kuma. To amma ka diba ka gani, wannan zumuncin da ke tsakanin mahaifi da yaro, wallahi babu shi. Inda ubansa ne zai je ya same shi ce, "Don Allah baba, sa ni makaranta." Kai yanzu in ba ka zama gamballi ba, sha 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 ka tafi, za ka jira sai ɗanka ya zo wurinka ya ce sa ni makaranta? Magana ce gaskiya fa. Ba za ka jira ba. Allah Allah hake ma ya fara buɗe baki ya magana a sa shi naziri. Kamar shi naziri ta a kula da shi makaranta. Ba ka jira ma sai ya nema a gurinka. Kawai ya fara magana fa sai a kai shi makaranta. Yana tashi sai kana nan kana searching, kana tunani ina ake karatu yanzu, Makka, a kai shi Makka Academy can Rugawaro inda muke. Ma'ana kai ɗanka fa, kai hake tadbirin ba salihi nashi fa. Ba sai ya ce ma ba ni kaza ba. In ya kai lokacin da zaka bashi abin hawa, ka sa a koya masa mota. Shi fa wancan mutumin fa, wancan yaron fa, daga ran nan wannan zumuncin fa ya yanke na har gaban abada fa. Ba zai ƙara ganin irin wannan ba. To saboda girman Allah, wani irin tanadi muka yi wa rayuwar mu akan irin waɗannan yaran? Ɗan abin da zaka ba su mataccen abu ne. Ba wani abu ba ne, abinci ne zaka ba su da sutura, shikenan fa. Ku tallafa ku sa su makaranta. Abin takaici, zaka samu ga masu kuɗi a cikin unguwa, amma duk da za a yi taimakon marayu sai an dinga karo karo. Sai mun dinga karo karo, an haɗa ƙungiya, an kawo wance, kawo kaza, wani in ka je mai da maganar ma zai kalle ka sha, ko kai hake buƙatar kuɗin ma. So haka ma koma mun lalace ne ƙarshe mala akan sha'anin marayu, wallahi al'azim. Da aka wannan kira ne gare mu, ya ku bayin Allah, mu taimaka ma kanmu, mu taimaka ma ƙananan yara, mu taimaka ma mata gwagware. Ya zo a hadisin Abu Huraira wanda ke cikin Sahihaini, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ke cewa, "As-sa'i alal armalati wal masakin kal mujahidi fi sabilillah, al-qa'im al-layl as-sa'im an-nahar, al-qa'im al-layla as-sa'im an-nahara." Manzo Allah ke cewa wanda ke ƙoƙari, aka ce as-sa'yu, ma'ana yana cikin aikin tukuru. As-sa'yu, kaga wa sa'alaha sa'yaha, wurin lahira kenan, aiki ake buƙata tukuru ai. To wannan kalmar ce aka ce wanda ke ƙoƙari yake kai komo, ma'ana ba yanzu kawai zai yi ba, yanzu ya ba da nashi, ya je ya haɗa huɗuba, ya tara mutane, ya nemo musu, an ba su, as-sa'i ɗin kenan ake magana. Amma ba su zo gurin ka ba ka ba su, ka goranta musu malam, ko ka zage su, sun fi damun ka. As-sa'i mai ƙoƙari, mai kai komo, ya ba da nashi, ya haɗa mutane a cikin kwamitinsa su tara a ba su. As-sa'i alal armala wal masakin, da mabukata, kaji an ce miskin, wanda bai da dogon motsi. Allah ka tsare mu da wannan rashin motsawar. Dan ka gane a lurar da kai ka taimaka masa. Shi miskini kaga an kira shi miskini saboda ƙarancin motsawarsa ne, bai zuwa ko ina. To ina zai je? To ka taimaka masa. Sai manzo Allah ce kal mujahidi fi sabilillah, tamkar wanda yake jihadi saboda Allah ne. Ma'ana za a bashi lada irin na mai jihadi saboda Allah. Ma'ana za a bashi lada irin na mai qiyamul laili ko yaushe. Za a bashi lada irin wanda ke azumi ko yaushe. Kawai wannan aiki tukuru da ake, wallahi billahi tallahi, in na rantsuwa akan wannan baka fara, duk ɗabi'un ƙwarai da ka sani babu wadda Allah ke so kamar ciyarwa. Wallahi billahi tallahi malam, Duk wata sifa ƙwarai, ba sifa mai kyau kamar infaki saboda Allah. In ka ga dama ka ɗauka, in ka ga dama ka watsar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
To, alhamdulillah. Ban sani ba, ni kaɗai ya kashe ma jiki ko har da ku? Ni tsakani da Allah damuwa ta guda ɗaya ce. Abin da nake tsoro ya zan cikinmu akwai wanda ana wa'azin nan shi na ganin ba da shi ake ba. Don ni gani kai malam kamar ni ne yake mawazi. Haka kake ji kai ma? Wani na nan fa yana tunanin alhaji wane, sanata wane, member reps, yana tunanin babban attajirin unguwarsu. Wallahi kai ake nufi. Rubba dirham sabaqa 100,000 dirham. Dangote bara ya kawo mana buhu 35,000. Ga sunan duk 'yan kwamiti na ne da mun kai rabon shi bara. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi babu mamaki nan akwai wanda zai ba da rabin tiya ta Ɗan Marafa, wallahi ya samu lada fiye da Dangote ya samu aka wannan shinkafar. Don shi ba shi ba kan shi ba, Allah ya bashi. Kai kuma abin da ya baka ka bayar. Kuma Allah ya ce liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, mai hali ya bayar cikin halinsa. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Mai dan kaɗan ya bayar daidai abin da Allah ya bashi. To kaga mi Dangote jiya da ya cire buhu 35,000 ya ba Sakkwatawa. Kai 30,000 ne ko? Kaduna ba 35,000, Kano dubu ko 120, haka dai ko ina an samu. Duk da ya cire su, mi ya jiya? Cikin mu nan akwai wanda in ya ba da rabin tiyar Ɗan Marafa sai ya fara gumi. To zai yi ka shi lada. Ai shi yasa Allah ya hana a zargi masu ba da ɗan kaɗan. Kuma wala ya karanta mana ayar alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum. Allah ya ce sakhira Allahu minhum wa lahum adhabun alim. Wa'anda in aka wani ya kawo buhu, wani ya kawo tiya 30, wani ya kawo tiya 20, wani can sai wani ya zo ɗan mayafinsa ya ɗan ɗebo ɗan dabino haka, iya abin da yake da shi ya zube, sai suka bushe da suka ce mi Allah kai da ɗan wanga. Sai akan haka Allah ya saukar da aya. To saboda haka wannan wa'azi da malai yake, wallahi da mu yake. Wannan magana ta marayu magana ce mai muhimmanci da ya kamata mu sa ta cikin ajandan mu. Ina membobin Sahaba? Na yi na yi da ku ku raya takaful ɗin nan. Mutuwan nan kullum yin take, ko yau an mutu ko ba mutu ba yau, ambasada jiya an mutu, da dare nan ma za a mutu, gobe ma za a mutu. In wani ya tahi jiya, gobe ni zan taya, jibi kai za ka taya. To kuma duk yaran nan barin su muke yi, kuma rashin kula da su shine asalin asasin fitinar da muke cikinta ta ta'addanci a Najeriya. Saboda haka mu sake nazari. Ni inda so samu ne kowace unguwa irin wannan da muke ciki, duka Baba Agere, ga ɗan Baba Agere nan, wasu da yan ƙananan yara yanzu labarai duka Agere ba san Ageren ba. Agere babanmu ne, na an kai shi kan Kano, ga nan ruwa ta take. Tun ban manta, tun ana Sule mai kusuwa wanda an ka kashe 1973, kwabo mai kusuwa kai da sisi mai kusuwa. To tun akwai wannan mai kusuwa muka zuwa mu miƙa mai ya ba mu lemu da ayaba. To in ba mu da, sai mu je mu ce Agege Allah shi gyara kan maƙiya su dara masu son ai hasara. Sai kai ba su hasara, an sha shi ta gaba nuri ba su hasarar nan. Allah ya gafarta mai. Ran nan sai gani, sai gashi na jin 95 ne, Agere ya ta yi aikin hajji, Alhaji Agere. Har yau ina tuna wata hajiya Kulu da sun kai rigima da ita, ta ce wai dun ya ji ana cewa wai duka Agere, zai ce to ki kawo sule 7 in bari a rinka cewa duka hajiya Kulu. Allah shi gafarta Baba Agere. Kuku Allah ya sa ku yi hali ne, karimi ne ƙwarai da gaske. So abin da ke so in ce, duk shiya irin wagga ya kamata a ce muna da wani kwamiti wanda dattawa sun ka kafa. Mai anguwanmu Allah ya karɓe shi, muna fatan a samu khalifa ne nan kusa-kusa wanda dattijo ne, ya kafa kwamiti na dattija, kowa na ciki. Duk wata a rinka samu wani abu ana jefawa ciki. Duk wanda an kasa Allah ya karɓi rai ne, ka a bari iyalai ne su tozarta. Ɗan abin da aka ɗan jefa musu su kore ƙuda ga bakin salati, ɗan biyan kuɗin makaranta, Mu akwai ire mu da irin wagga dama muka buƙata. In an yi irin wannan kwamiti, za mu shigo kuma za mu jawo wasu. To, kowace unguwa a kafa irin wannan. Akaramakallah, muna godiya ƙwarai da wannan faɗakarwa mai ratsa jiki. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu fara aiwatar da ita kafin shigowar Ramadana ɗin nan, kuma Ramadana ya ƙara mana ƙaimi, sannan mu yi ƙoƙari ta zama sifa a gare mu. Lokaci ya tafi, amma na hangi ɗaliban ilimi daban-daban, 'yan uwa da yawa, da haka zan ɗabi kaɗan waɗanda za su ɗan ce wani abu kan wannan muhadara don mu ƙara ƙaruwa. Bari in fara daga gefen dama na, ko wani ɗana gashi can da nake hangowa, Dr. CDB. Akaramakallah, zo ka ɗan sa albarka. Bari, bari ce.
اجلس،
أجلس يا فتى.
اللهم صل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Domin rashin iya na Hausa sosai, kamarorin nan ya kamata ku dakatar da su. Saboda inda Hillanci na yanzu da na samu damar yi magana sosai. Farko dai muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya haɗa mu nan. A hannuna habu babana a Sheikh Al-Professor Masanin Sokoto, MIN ko? MNI. MNI. Ina mai godiya sosai kuma ina ma mutanen Sokoto baki ɗaya godiya. Sheikh Muhammad Marafa, ustazuna, wa kadhalika sadiquna, ɗan uwanmu ne kuma abokinmu ne, muna mai godiya. Akwai Sheikh Bashir Ambassador wa babanmu Alhaji Malami da jama'a waɗanda annan baki ɗaya. Ni ban kai matsayin ɗalibin su malam ba. Ni almajirin almajirin almajirai suna. Ina tuna lokacin da malam ya ce min ya kamata in koyi Hausa. To ban ɗauki abin da muhimmanci ba, sai yau da ya ce min in yi bayani. Na gano cewa ashe Hausan ya kamata a ce na iya shi. Malam ya buƙace ni in taho in magana, ko da ya san ba zan iya magana ba, saboda manyan-manyan malamai suna kusa, kuma yaren bai isa ba. Amma dai, la yamna an aqula shay'an, insha Allah. An yi magana akan ƙungiya na taimako gajajju kuka cewa ba, da masakin. Wannan ƙungiya na taɓa ganin irin ta a Niger. Hunaka Jam'iyyatul Fuqara wal Masakin. To lalle ayyuka da wanda suka yi ma ƙasan, gaskiya ayyuka ne masu muhimmanci sosai, kuma ayyuka ne waɗanda ya kamata kowa yana saka musu hannu kuma ya taimaka musu. To, a wannan zan ɗan haɗi wasu abubuwa waɗanda kafin masu ƙungiya su yi sun taho mun kai ɗan magana, ina magana da su, na ɗan ba da wasu shawarori, saboda kun san harkan ilimi ya shiga ciki, kuma mu ɗalibai ilimi ne, kamar yadda malamanmu sun ka samu.
An yi maganan taimako na harkokin addini. To, mahi yawa duk mutane in an ce taimako, sai mutum ya ɗauki cewa ka hidda kuɗi ka ba mutum shi a taimako. Ba shi ɗaya ba ne taimakon, yana da huska da yawa. Kamar irin waga ƙungiya, muna buƙatan yara masu ilimi, masu hazaƙa, waɗanda za su iya taimakawa su ba da nasu ɗan lokaci na karantar da al'umma. To, wannan yana da muhimmanci sosai. Kaman kuma muna buƙatan a irin wannan lokaci da wanda muka ciki, lokacin Ramadana, kasance muna samu masu kuɗi masu ɗaukan nauyin yara waɗanda za su yi irin daura na harra Ƙur'ani da muraja'a te, ya kasance suna da wurare waɗanda za su samu natsuwa su yi karatu ba tare da wata damuwa ba. To, irin wannan duk yana cikin abubuwa da waɗanda ya kamata dukkan mu mu mai da hankali. Dama rayuwa, yadda malamanmu sun ka koya muna, kowa yana da nashi muhimmanci cikin rayuwan. Sai dai in wani bai taka rawa nashi gehe ba, a samu matsala. Kai mai kuɗi, Allah ya baka, amma ba don kai ɗaya ba, ya baka don al'umma. Don haka ka sani da wannan, saboda duk lokacin da ka samu matsala, al'umman za ka koma ka biɗa. In mai kuɗi yana da kuɗi cikin unguwa bai kula da kowa, to Allah ya tsare, in wani abu ya faru, to al'umman ne za su to su cece shi. Wannan ya faru, na gani da idona. Akwai wani attajiri, bacin gida ne wasu yara na zamna suna sha attaye, irin attaye ina haka, shayi na buzaye. Bai ɗauke su komi ba, amma kullum in zai huce zai ce musu ga kuɗin shayi. Sai Allah ya sa ya ɗauki iyalai ne ya je wajen shaƙatawa Dubai, sai gida ne ya kama da wuta. To, wa'annan yara, har ma akwai wanda ya halaka cikin gidan, saboda kawai yana gani don wannan dala 20 da wanda ya ka basuwa na shayar shayi. To amma ku duba ka gani, inda bai ba da wannan kuɗi misali, to kowa ya ce ka ƙyale shi kamar yadda aka saba. To Allah ya samu dace. Kamar yadda na faɗi, abubuwa guda uku malami zai iya taimakawa. In ka riƙe gehen malantaka, kana karantarsuwa, kana al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, ka taimaka. Al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, ka taimaka. Masu kuɗi kuma su taimaka, su ruhe ido, su ma su taimaka. Sannan akwai wa'anda ma ba su iya wa'annan gaba ɗaya ba, sun iya addu'a, su ma ka a mance nasu gudunmuwa. Don haka ku yi hankuri, ba muhadaran na malam ban iya lakasa ta, ta yi min nauyi da yawa. A yi hankuri wa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Afwan.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To ai kun gani, da gangan na sashe ta'aliƙin. Wanda kuka ji, za ku yi mamaki inda kun san sadda ko taho ga Sule bai sani ba. Amma alhamdulillah, ya yi digirinsa na farko a Arabiya, ya yi na biyu a Arabiya, ya yi na uku a Arabiya. Yanzu za mu mai da shi wurin su Farfesa Aliyu Bunza ya yi wani digiri na Hausa. Allah ya jagora. Malam ya ba da gudunmawa mai yawa wajen karantar da 'ya'yan musulmi a jihar Sokoto a tsawon shekarun da ya yi a Najeriya. Shekarar ka nawa yau ƙasar nan? Shekara 12. To kuma a haka yanzu haka ya kafa makaranta wadda ta fara faɗaɗa, tana bunƙasa a shiyar Gidan Dare. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, can kusa da masallacin Sultan Sa'ad, ƙasan yamma gari ma rediyo. Eh? Sultan Ibrahim Dasuki kai. Ya na ce ne masallacin mai? O, Sultan Sa'ad, Sultan Ibrahim Dasuki. To, bari mu zo ga malami kuma ɗan jarida. Sheikh Aminu Ibrahim Maru yana ɗaya daga cikin du'atu waɗanda suka raya Daru Da'awa iya tsawon sani na. Malam Aminu Maru wanda kuka sani mai hazaƙan nan, fitaccen malamin hadisi, lokacin da na dawo daga Madina 94, lokacin shi kuma yake so ya koma Zamfara, kuma shi ne malamin Daru Da'awa, to shi ya jawo ni, ya haɗa da su Malam Aminu ga sunan, su Alhaji Abdulkadir, Su Sheikh Nura da 'yan uwa da dama 'yan Darud Da'awa, ga wasu na yana ganin su. Da haka madadin Darud Da'awa za mu ji ƙalal musannifu me zai ce. Malam shi ne babban mai jan bakin Sunan Abi Dawud ko?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa mahalarta wannan zama mai albarka, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara muna albarka. Kamar yadda muka ji nasihohi da ainihin suka gudana, waɗannan bayanai duka ba za su ba da kafa ga wani ƙaramin almajiri na islamiyya ba ya samu abin da zai faɗi. Sai dai cikin abubuwan da su malamai suka faɗi shine za ka ƙara faɗi domin ka ƙara ƙarfafa ma 'yan uwa abokanin sauraron ainihin wannan karatu. Sheikh Muhammad Marafa kuma Marafan ɗan masanin daular Usmaniya, don mun wafaƙa ya riga ya gabatar mana da jawabai, kuma fomala ce ya ba mu ta wannan ciyarsuwa wanda ya kamata kowannenmu ya zama cewa ya san me zai iya ciyarsuwa ɗin. Ya tsawata akan cewa kar ya zama cewa kana kallon sai wane da wane da wane. To kuma shine ɗan masani Farfesa ya sake ɗauko wannan jawabin ya sake tabbatar da shi cewa duk sadda ake maganan kilan a taimaka ko a ciyas, to ba lallai ne mutane su rinka kallon irin su Dangote ba misali sun yi kaza, to ni ba zan iya yin komai ba kenan. Babu shakka kamar yadda muka sani, duk da dabino ko rabin shi ka ɗauka ka bayar a matsayin abin da kake iyawa, Allah subhanahu wa ta'ala zai ma sakamako kyakkyawa game da shi. Ɗalibai ne duka nan, Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da cewa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk min shay'in, duk abin da kuka ɗauka kuka bayas. A wata rana ni tuna wani ma yake cewa ƙarƙashin wannan ayat, ko ba don Allah ka ciyas ɗin ba, nan cewa fa huwa yukhlifuhu, sai an mayar ma da abin, ko ma a mayar ma da fema da abin da. Kuma muna iya karɓar wannan tunanin tunda mun ga irin sakamakon da Allah subhanahu wata'ala yake yawa bayansa, duk da waɗanda ba su yi imani ba, kafirai, suka yi abin da ya kamata a cikin al'umma, Allah yana iya mayar musu da wannan abin, sai dai ranar alkiyama su tashi ba su da komai. Shi yasa a ƙarƙashin wannan sura kuma Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ƙara fayyacewa da tantancewa cewa duk abin da za ka iya ciyar ka ciyar ɗin, Allah subhanahu wata'ala zai mayar maka a nan duniya kenan, sannan kuma gobe ranar alkiyama Allah maɗaukin sarki ya baka kuma lada mai tarin yawa wacce za ka samu tsira da ita. Kun ga anan sharaɗin kayi saboda Allah ya shigo kenan. Kenan in baka yi ma don Allah ba ma misali, to sai dai an mayar ma da abin da ka ciyar ɗin. Wannan ainihin aya ba ƙaramar tunatarsuwa ba ce ba, da kuma zaburar da mu zuwa ga ayyuka irin waɗannan ainihin na alkhairi. Ɗan'uwa mai jawabi kuma a ƙarshe ya ƙara kwaɗaitar da mu cewa kar mu ɗauka cewa waɗannan ciyarsuwa ko ta kuɗi ko ta abinci ita kaɗai ce ciyarsuwa misali. Duk da irin wannan shirya wa'azin ciyarsuwa ne, zan iya tuna Abu Darda radiyallahu ta'ala anhu, daga cikin atharu da ake jinginawa gare shi, yana cewa duk da wato abin da za ka tara mutane ka sanar da su abin da zai amfane su, su watse kowa ya tafi da samun wani abu wanda zai amfana, To wannan shi ma wata mafificiyar ciyarsuwa ce, wata mafificiyar sadaka ce. Don haka akan wannan nake ganin cewa ya zama wajibi gare mu cikin waɗannan wa'azoza da muka yi duka da aka yi mana, ya zama cewa mu yi ƙoƙari mu kiyaye, mu ƙoƙarin aikatawa, mu nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, kowa ya samu abin da zai iya yi a ainihin aljihun shi ko a gidan shi. Da ikon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai mana buɗi na alkhairi. Allah ya saka ma duk wani mai hannu ga ainihin wannan majalisi mai albarka. Allah ya ƙara wa Prof Ɗan Masani lafiya da kuma ainihin shiriya da kuma dukkan shugabanninmu. Allah ka samu dace. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, muna godiya. Akwai amini na, a'a, tashi za ka yi. Akwai amini na, tsohon abokin karatu na, Malam Abdullahi Madaka. Na hango shi daga can yamma. Akramakallahu, ko minti 2 ka samu abin da ka ƙara mana. Malam, mun yi karatu tare a makarantu daban-daban. Kwanakin baya na faɗa muku shi ya taɓa sai min Sahihul Bukhari. To ina ɗan matashi na, ban ko balaga ba sannan.
Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Hakikatan, kusan in ce babu wani abu da zan faɗa, domin alhamdulillah, ɗan uwa wanda ya gabatar da muhadara, Allah ta'ala ya masa muwafaka, kusan kama a ce ya yi haɗa ga duk abin da ake buƙata game da wannan maudu'i. Hakanan ta'aliƙar da malaminmu ya gabatar suwa, ita ma kamar ta ida tunwaye abin da ake buƙata. Babu abin da zan cewa shine Allah maɗaukin sarki ya ƙara basira kuma ya ƙara muwafaka. Amma kuma abin da ke son tattauna a kansa shine tunatarwar da Prof ya yi na cewa duk sanda ake son a ci suwa, kowa abin da yake dibi wato masu hali, wanda kuma al'amarin ba haka yake ba. Mun ga in manzon Allah sama ya yi kuwa na cewa a ci suwa, talakawa za su yi, hatta da mata waɗanda ya zan ba su da abin da suke basuwa, sai wata sai ɗan kunninta ko kuma abin hannunta ta basuwa saboda ba ta da kuɗin. To wannan shi nuna cewa kenan wato cisuwa saboda Allah bai taƙaita ga mawadata ba, domin ba mawadata ɗaya ba ne ka son aljanna. Kowane mu yana son aljanna, saboda kuma cisuwar ga tana cikin abin da ke sami a samu aljanna. Ba ma wai lokacin sahabbai ba, ko yanzu nan ba da daɗewa ba, kamar shekara 10 da suka wuce, lokacin da Allah maɗaukin sarki ya yi min muwafaka na samu zuwa umra, za ka ga masu hali suna aza abubuwa na buɗin baki, mutane da yawa, sai ka ga wani talaka na bai da abin, amma abin da gare wanda zai ba mutum guda ko mutum biyu, sai ya jawo wasu ya ba su, saboda su ba su ɗauki cewa wai sun bar masu hali al'amarin ba. Suna da fahimtar cewa wannan taimakawa kowa na iya yi. Saboda haka, kamar da Prof ya ce, wannan wa'azi da malam ya yi muna, yana jin cewa da shi ya yi, ni ma haka ni ji a cikin raina. Kowane muna ya ɗauki cewa lallai da shi ake, kuma ya yi abin da yake iyawa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Ittaqun nara walau bishiqqi tamra." Gwargwadon abin da kake da shi ka ba wani, in kai ka taimaka. Kuma da kowane muna haka nan, da ba a samun marasa. Da kowa yana yin abin da yake iyawa na taimakawa, da ba a samun marasa. Ina fata Allah maɗaukakin sarki ya muna muwafaka mu aiwatar da wannan tunatarwa da wannan ɗan uwa ya muna, kuma ya ba mu ikon yi saboda shi don rahamarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wa maghfiratuh. To, na ga lokaci ya tafi sosai, amma dai Malam Umar Isa Shugaban makarantar mu ta Daru Ummahatil Mu'minin da ke Runjin Sambo yana kusa, don haka ban ga masa halasci ba in ban ba shi dama ya ce wani abu ba. Akramakallah, abin da ya rage mana duka-duka bai wuce minti 4 ba, 11 ta yadda ya kamata mu sallami mutane. Akwai dattijai irin su Alhaji Aminu Maratani masu bacci da wuri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Da farko dai ina jinjina ko ina ƙara miƙa godiya ta ga muhadir. Alhamdulillah, kamar yadda malam ya faɗi, Allah ya mai muwafaƙa kamar yadda ya roƙa, kuma Allah ya karɓi addu'a te, saboda ba wani babi da ya bari cikin babin sadaka. Haka ma Prof, alhamdulillah, ɗan masanin Sokoto ya yi ƙoƙari sosai ya ida gaɗe wurin da aka buƙata a rufe. Haka ma malam ya zo shi ma ya rufe uku ɗin. To a ƙarshe dai ba abin da zan ce sai dai in yi godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya ma wannan muhadara albarka, kuma ya sa ta amfane mu, kuma ya sa guzuri ce muka yi nan duniya zuwa gobe ƙiyama. Hadisi ɗaya ne ƙarshe nake so in cika da shi, wanda duk wanda ya ta'aliki zai yi ta'aliki akan wannan cikin uku ɗin, cewa mutane koyaushe in aka yi magana a taimaka sai su ɗora kallon masu kuɗi. Kai talaka ba ha kallon kanka, kullun zaune haka jiran haka a baka. Don me za ka zama kullun sai an baka? Ka tuna hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Imamu Ahmad ya ruwaito shi, hadisi ne da isnadi ingantacce, hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya ce ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyu sadaqati afdal, wace sadaka tafi? Ƙala, annabi ya ce, juhudul muqil, ƙoƙarin mai kaɗan, wallazina la yajiduna illa juhudahum. Ƙoƙarin mai kaɗan, malam, komi za a bai wani ya ba da naira 1000, ɗauki naira ka biyar kasa in Allah ya kore ma, sai Allah ya sa mata albarka kamar yadda Furuba ya yi ishara. Iyaka dai ƙoƙarinka kasancewa don Allah kai, saboda haka ba a ban mu baya ba. Malam ya yi ta'aliki akan cewa kowane irin fanni na taimako, ai kai ma taimako ne ka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wanda ya ce kullu ma'arufin sadaka, duk aikin ƙwarai sadaka ne. Don haka ba dole sai da kuɗi ba, balle kai talaka ka zauna kullun sai kuɗi. Kuɗi dama falala ce da Allah ya ba masu hali. Ai masakini suka taso suka iske manzon Allah, ka ce zahaba ahli dusuri bil ujur, cikin abin da sun ka ambata ya tasaddaqun bi fuduli amwalihim, mu ko ba mu da su. To Allah bai baka abin da kake sadaka ba? Ya baka. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu sa kanmu ciki. Kuna gani koyo shi duk wanda ya taso yabon da yake wani zai buga misali mai kyautatawa, mai karimci ga mutane. Malam ƙarshe ya yi ta'aliki da wani abu da ni so in aza ga baya, cewa duk wanda ya bai Allah zai maye mai. Muna da wani shiyan mu kakanmu wanda yana ƙoƙarin taimako sosai. Wata rana an zo a nemi sadaka wuri ne, bai da komi, sai wannan nayi ne ko taro ko wani abu bai iya tunawa, ya ɗauke shi ya ba da sadaka. Da ya ba da sadaka sai Allah ya sa alƙawalin da Allah ya zai maye ma mutum. Sai wani ya ba da kuɗi a kawo mai, sai ya ba da 10 za a kawo mai. Sai aka ya wanda aka aiko ya kawo mai, sai ya liƙe ɗaya, sai ya ba shi tara. Sai ya ce wallahi ba tara na ba. Aka buga, aka buga, ya ce wallahi ba ta, wallahi Allah 10 ya ci. Saboda haka wallahi sai an kawo guda. Da aka zo aka bincika an ka iske hakikatan 10 ne. Baban su Jido, Allah ya gafarta masa. Aka bincika aka iske lalle 10 ne, don 10 Allah ya ce zai ba da. Duk wanda ya ba da guda Allah zai ba shi 10. Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah ya sa wannan cikin mizanin hasanatu na. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
To, Allah ya saka da alheri. Na faɗi cewa Malam Abdullahi shi ya fara sai min Sahihul Bukhari, da kuma ɗana ya ce yanzu ya fanshi wannan Sahihul Bukhari da naira 50,000. Don haka Malam Abdullahi, ka bar akawun ɗinka, Marafan Ɗan Masani zai baka 50,000 tukwicin wancan littafin. Ni na yi ta ba da lau tukwici, amma dai wannan na ɗana ne, babu damuwa. Allah ya karɓa, Allah ya saka da alheri. Kuma kaga amfanin karimci ko? Wannan maganan fa ina jin da wuya in ba wajejen 83 84 ba ne. 83 ko? To kaga yau shekara nawa kenan? 42. Amma ga tukwicin na yana ci. Eh, a karo kalla ba gama ba, ka sani ina nan ba tukwici ai. Yawwa, ni ma ina basuwa insha Allah, ko satin ga zan basuwa. A na karan yana can, babban na can, babban na can. Na'am. Eh, gaskiya ko Dangote bayan sadakar da ya bara, bana darajar shi da arzikin shi ta daga. Wato alkawarin Allah ne bai canza. Ni wallahi wannan ba gwada Allah nake ba, amma ya riga ya zama min jiki. Wallahi duk na baya sai ya dawo, kuma abin da zai dawo sai ya yi. Wanda ban manta ko shi yana faɗinta, sadakan naira 500 da na yi, wallahi ni samu miliyan 5, kuma na san ita ta. To amma yadda ni sadakan ne, na san lalle daman ga al'ada Ubangiji sai ya ban tukuici. Saboda da Kaduna nake da ni da matata muka tsaya Funtuwa cin abinci, na biya kuɗin abinci da la'asar naira 500 ɗaya garam. Gani da mota, kaga dai ya kamata a ce in iso Sokoto da wani abu. Na barta cikin restaurant, ni hito sai ni ga dattijo zugum, da gani ba sai ya magana ba, yanayi na magana. Wallahi ba sassa da jikina ni cire ta ni miƙa mai ba, sannan ce ni kama ruwa ni dawo. Mun ka kamo da Funtuwa har Sokoto da ko sisi. Kaga akwai hatsarin ko faci ko menene. Allah kamu lahiya lau. Kuma cikin daren nan muka hira da wani. Wannan hirar ta waya ita ja ce, to da Allah ka zo gobe mu haɗu. Wallahi bani miliyan 5, miliyan 5 da su ni sai hilin da na gina gida a Bas Road. Wannan ni shekara 11 na ginawa. So kaga Ubangiji alkawari ne, kuma wallahi bai saba shi. Don haka kakkace a'a to ai ni ban da su, dan abin da gare ka, dan kunun da an ka dama maka nan, raba shi uku ka ba da rabi guda. Annabi sallallahu ya ba da misali ce kamar mace ta dafa dan nama dan kaɗan, amma saboda kamshin da ka tashi ta ci dan ɗibi dan romon ila da tsunke guda ta ce a kai makwabciya. Manzo Allah ya ce la tahqiranna jaratun li jaratiha walau firsina shatin. Ko da dan kohoton kawar akuya an ka kawo ta ɗan yi romo, to katta yi rowa ta ɗan ɗiba ta aika makwabciya. Wallahi uwayenmu da jama'a ba haka suke ba. Alhaji Aliyu ka sani nan shi yagga taruwa suka yi, kowane lungu akwai inda aka cin abinci, kuma kowa da zai ɗan hito da nasa. To mu rowar ta riga ta fara shiga cikin jikinmu, wala ya kamata mu rabu da ita. Duk marowaci ba mutum ne ba, kuma marowaci bai hita bala'i. To Allah kai mana wafaka. Yanzu kan abin da ya rage, ƙungiyar fuqara wal masakin mu kenan ko? Baka ciki, baka cikin ba abin baka wannan dama ba baka bari sai an faɗi gari ma rediyo. Ƙungiyar buta alfuqara wal masakin ko ba muna ba? Eh, a ba da kai ba, Allah jikan mallan. Ai kai dan kasuwa kake, ni dai ga da Sir Bashiru ambasada. Akwai wani alhaji nan shi ma bai ciki. Baka cikin fuqara wal masakin. Alhaji Audu na cikin fuqara wal masakin? Ba shi ciki. Tafidan sarkin ɗor gashi can bai ciki. Eh, a baka ciki. A ni kan ai kowa ya sa almajiri nake ban Allah. To za mu kira Tijjani Bello domin ya gabatar da godiya daga wannan ƙungiya da ta gayyace mu, kuma Allah ya ba mu ikon muka halarta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah maɗaukin sarki wanda cikin ikonsa da kuma taimakonsa ya gwada muna kammalawar wannan muhadara. Bayan godiya ga Allah maɗaukin sarki, muna miƙa godiyarmu ga babanmu kuma malaminmu kuma masoyinmu, Profesa Mansur Ibrahim MNI, wanda koyaushe yana ba da gudunmuwa, ɗan masanin Sokoto, na'am, ɗan masanin Sokoto, wanda a koyaushe yana ba mu gudunmuwa kuma yana ba mu shawarwari domin ganin mun yi nasara a waɗannan ayyuka da muke gabatarsuwa a wannan ƙungiya tamu ta Alfuqara wal Masakin. Bayan godiya ga babanmu Profesa, muna godiya ga malaminmu kuma jagora gare mu, Malam Muhammad Bashir Marafa, wanda shi ma dole mu ƙara godiya gare shi akan irin ƙoƙarin da ya wurin isar da wannan karatun na muhadara tare da jawo ayoyi da hadisai waɗanda muke addu'a Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon aiki da su. Bayan haka nan kuma muna godiya ga iyayenmu, ga sunan da yawa, ba sai na kira suna gaba ɗaya ba, waɗanda suka zo suka zauna tun farawa kuma ga shi har ana magana ƙarewa. Allah maɗaukin sarki ya saka ma kowa da alkhairi. Daga ƙarshe yana sanar da al'umma cewa a ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu mun yi wani tsari da za mu ciyar da gidaje 20 daga farkon watan azumin Ramadana zuwa ƙarshe. Na faɗi wannan ne saboda in ƙara insha Allah.
Nawa ne ɗauka ce?
Guda biyar, guda biyar ka ɗauka waccan shekara, wannan shekara ka ce za ka mishe su guda 10.
To, ku ƙara 20 bisa gare su kenan?
Mu inda muka ɗauka ko inda ka ɗauka kai.
A'a, na ɗau 10, to yanzu nawa nawa za ku yi duka duka?
Yanzu guda 20 ne za mu yi wannan shekarar ɗaya insha Allah.
To ya ci gaba.
Na'am. Na faɗi wannan ne saboda in ƙara jawo hankalin 'yan uwa, kowa ya ƙara yin nashi ƙoƙari a wuraren da yake. Fatan mu kawai Allah da ke sarki ya karɓa muna kuma ya ba mu ikon yi saboda shi. Daga ƙarshe ina a ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin taimakonsa muka yi gabatar da wannan muhadara wadda take ita ce ta farko a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Alfuqara wal Masakin. Allah madaukakin sarki ya karɓa muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, ga 20,000 an ce a fara sa cikin asusun fuqara wal masakin, amma riga na yayi. Kun san ni ga al'adata aiki irin wanga to na yi so a yi shiga hili, kuma ni hujjata abin da Allah ta'ala ya ce ne, in tubdu sadaqati, sai ce fa ni'ma hiya, in kun bayyana sadakoki ma dalla, yayi kyau ku yi haka nan din. Wace sadaka irin wannan gamamma? Sai ce wa in tukhfuha wa tu'tu al fuqara'a, in kun ɓoye amma kun ba talaka, ma'ana tsakai tsakaninka da wanda zaka ba ka ɓoye. Amma irin wannan da za a yi game kwamiti, ƙungiya, masallaci, rijiya, abubuwa na al'umma, a yi su ga fili don a gani a yi koyo. Shi yasa ni tambaye shi nawa ne ɗauka don gashin ya yi daidai, Allah ya karɓa. So alhamdulillah. To abin da nake so in ce, kaga sun ma riga ni kenan. Ni abin da so mu fara da ni na ɗau gida 10, su sun ce 20 za su yi. Bara nawa kun ka yi? 10 sun ka yi, ni ɗau biyar, sun ka yi biyar. Bana sun ka ce 20, ni ce na ɗau 10. To sun ne kai wannan majalisi ya ɗauki wasu 10, sai a kai 30, don baɗi su yi 60. Mi kun ka ce? A na ji shiru. Ko don tana kawo. Eh, ka san wani ba Allah cewa shi wallahi duniya mutum biyu ya kaso, da mai ce mai amshi, da wanda ya ce amshe ka ce a bari. Mai ce mai amshi da wanda in ce mai amshi zai ce a bari. To yanzu rin tana ga ku kawo, to a kawo jama'a, amma ina son wasu su ɗauki nauyin wasu. Da nan za mu hara shi mai muhadara cikin nan nawa za mu ɗaukan ma? A an ki ɗaukan ma biyu. Marafan ɗan masanin? A ya ɗau biyar. Haka nika so in ji a kan. Ga wasu can suna ta hitowa. Gida biyar su ka ba da bajet da kansu. Kun kamshi don ko ba ku amsa ba? Kun amsa ko? Ko ba amsa ba tukuna? To kun ba su da ni kai ban wasa insha Allah. Kuma ku ɗauko irin wanga alheri shi taho. Ba Allah bai hana wanda an kai bi iznillahi ta'ala. Ba mu hasa shi ko bai hasa cika muna. Eh. A kawo jama'a, na ji shiru. Ga suna an tara da amma a kawo. Babu wani mai ɗaukar yanzu biyar gare mu, saura biyar. Shi mai muhadara ya ba mu karatu infaki kuma ya infaƙin. To haka aka so. Kaka, mata da a can sama, ku aiko naku infaki saboda Allah.
Ku tattaro ku aiko kayan mu tashi. Ga sunan suna ta zuwa, alhamdulillah, na ga daga ko'ina. Kai Mallam Bashir, ina Mallam Bashiru? Kai Na'ibu Awwal, tashi tsaye. Mallam Bashiru, ku zagaya amso. Masha Allah, mai taliki na farko Dr. CDB, shi ma ya ɗauki guda biyu. Alhamdulillah, saura uku. Kuma uku nan ga kuɗi na, amma dai mu sai da za ku san kada uku. Allahu akbar! Taho, taho, taho! Wannan na ho basara kenan. Uban dawa a kai wacce Dambuwa kai ko uban dawakin Kwannawa, mai girma uban dawakin Kwannawa ya ɗauki uku. Don haka har mun kai 11, ba mu tsayawa nan. Ai 11 da man ta riga ta wuce. Maji daɗi nawa ka ɗauka? Guda biyu. Kai ku ce Allahu akbar, takbir! Mun kai ga 15 wannan majalisi ko? Alhamdulillah. Luqman yayan shi maji daɗi, shi ma mala ya ɗaukan masa biyu zai biya. Don haka mun kai ga 17. Saura uku. Tafidan sarkin ɗore na ɗaukan mai guda. In ya ce bai ɗauka shi waɗi in jiya shi bayani. Shi marata ne ya yi min gado don shi fara jin ƙudame ya kawo. Ai naman ce garkon ɗan masani wai na yi saurin faɗi ko ya cike 20 ɗin. Garkon ɗan masani ya cike 20. Don haka alhamdulillah, haka muke so. Suna da 20, muna da 20. Kaga bana za ku yi gida 40. Waɗannan kuma da aka bayar, Allah ya sa musu albarka, ko ka sai da za ku yi da su. Allah ya saka muku da alkhairi. Ga wasu can tafe. To, saƙon ya shigo, miya ce?
Alhaji Ali. To, assalamu alaikum warahmatullah. Yana biye da mu wanda dan karanta sako na yanzu. Alhaji Ali wanda aka fi sani da Kotu A Umar. Mai gidanmu na ƙarfe.
Mun san shi mu. Mun san shi.
Ya bi yana biye da mu, yace 100K ga fuqara'u.
Allahu akbar.
Alhaji Ali, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka maka da alheri. Irin wannan aikin naman tani da tuntun zan ɗaukar mishi kuma ya sani.
Okay, alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri. Allah ya biya, Allah ya saka da alheri, muna godiya. Allah ya ji kan mahaifa.
So 100,000 ta ƙara shigowa. To haka muke so aiki alkhairi jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya yi baƙi, ana ce musu Ash'arawa, dangin Abu Musa al-Ash'ari. Yana kallon fuskar sai fahimci lalle akwai yanayi. Don haka sai ce, jama'a bayan Allah, ku taimaka. An kai shiru saboda kusan ana yanayi wanda Buhariya ta wuce, Tinubiya ta shigo, kowa matse ki. Can sai wani ya tashi sai shiga gida, so ya zo da kwano alkama ya zube. Manzo Allah ce, Allah saka ma da alheri. Sun ce, a to akwai ni na ya kawo kwano, inda kwano guda na yi. Sai wani ya ta kawo, kan ajima kowa ya tafi ya kawo. Ko da manzo Allah sassa mai diba, ga abinci nan, dabino ya taru nan, alkama ta taru nan, ga kuɗi nan, ga tufafi. Suka ce fatahallala wajhu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, fuskan manzo Allah ta wani annuri, yayi farin ciki, ya ji daɗi. To Allah ya sani na yi farin ciki da wannan sadakoki da kuka yi. Allah ya faranta fuskokin ku ranar alkiyama. Allah ya gafarta ma iyayena da naku gaba ɗaya. Na hangi limaman tarawihin wannan wurin da dama. Shehu Musa, ka ba da naka? To bari mu kira Abdulrahim Mansur cikin limaman tarawihi na wannan wuri. Lake lokacin ku ya kusa, ka zo ka ɗan ɗana tukuna. Amma na je yana maganar makaranta zai koma, ba zai tarawihi ba. Allah ya sa ba tarawihin zai gudu ba. To ko can katta istiqama, sai mun sa su saka cikin limanci. A yi tsayin ka in kana so, duk ɗaya na. To da ke tilawa ka tare. To zauna, zauna, zauna.
Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم عن الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Allah ya bai da kowa gidansa lafiya.